Wallahi Umma, ni kaɗai na san irin zaman da nake yi a cikin gidan nan.
Umma, kuka kike ko Abba ne ya dake ki?
A'a, Abba ai baya doka. Baba Mero ba ta sona. Shi kanshi Mai Nasara. Wallahi zaman haƙuri nake da shi. Gashi kuma ita Fauziya ta fito da asalin halinta.
Kwana 7 babu sallah? Haba Salima.
Ji tsoron Allah gaskiya.
Menene idan kin yi kwana 7 baki yi sallah ba, ke dai ba biyan buƙata kike nema ba?
Kuka bana son tauraruwa ta ta dashe a cikin gidana.
Me yasa kake son lalle sai ka aure ni?
Ramlat, wannan shine babban burin mahaifina.
Ramlat.
Na'am.
Lala, ina so mu auren sirri.
Ina son irin wannan game ɗin. Yana burge ni. Na amince.
Na shiga uku. An sace min kayan da ƙawata ta kawo min ajiya.
Ki ji tsoron Allah, Fauziya.
Lala dakta. Waye ke mana sata a cikin gidan nan in ba ke ba?
Ka san kana da ɓarauniya a gida. Ya za ka ringa shigo da kuɗi haka?
Wallahi baba, ko tsinke ban taɓa ɗauka a cikin gidan nan ba.
Zan samu naira miliyan 1 in baka.
A ina ki samu naira miliyan 1?
Sata zan yi.
Ai ni dama na san ba sona kake yi ba. In ba haka ba, me yasa mutum zai yi laifi sannan kuma ka goye da bayan shi? Wane ne Shattima Wan?
Wani abokina ne wallahi ya dame ni, ya takura min.
Wai ni dan Allah, me matan nan ta baka? Ta mallake mun kai.
Ha'a. Wai me ake ta kiran ka an yi maka miss call ya kai 10 baka daga ba?
Ka ɗauka mana.
Shatima ne ke kira ni.
Kamar yadda take zaman aure, ni ma zaman aure nake.
Zaman gidan nan sai ana haɗawa da kisisina.
Lalle irin naki sanaban kenan da irin naki karuwancin da makirci da kika iya.
Mai Nasara, shin kana cikin hankalinka kuwa?
Sakar yan uwa.
Mu gaskiya amman ba ɓarauniya ba.
Ke?
Ya isa. Wannan cin kashin da ake ma a cikin gidan nan ya ishe.
Wannan wani irin sakarcin banza ne? Kai kake aurenta ko ita take aurenka?
Kada ki manta, idan aka tarwatsa rayuwarta, rayuwar 'ya'yanta gaba ɗaya kaina zai dawo.
Ba sai ki kaɗa su su watse ba? Kin ga in suka watse ma sai ki cika ranki babu babba kayan.
Ashe har yanzu baki canza.
Wallahi.
Dalla malama shi to. Babu sauran wata doguwar magana tsakanina da ke.
Saboda haka ba wanda ya isa wulaƙanta min ya. Ku sai ku san da dare yi.
Idan har kika bari mijinki ya fara tausayin kishiyarki, to tabbas rayuwarki tana cikin hatsari.
Na shiga uku.
Ya dama can a ukun kiki.
Boka, na shirya ɗaukar duk wata kasada akan rayuwar aurena da kuma rayuwar mijina.
Karbi nan. Za ki dafa wannan maganin da fitsarin kowace irin dabba. Zinatu tana tako kafarta cikin gidan kafin ta ƙarasa ɗakinta. Ki watsa mata shi a fuskarta.
Wallahi na tsane ki. Ƙurewar tsana. Shin kana cikin hankalinka kuwa?
Ko mutuwa tana jin kunyar idan mahaifiya.
A hakan kike so su kalle ki a matsayin uwa a cikin gidan nan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Salima.
Gidana yayi kamar ba nawa.
Girma irin na so, sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai, bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka, ka fitar kar ya hallaka.
Sarkin ɗawainiya, mai hana a waiwaya, mai jimirin wuya, mai aiken idaniya.
Tsoka ce guda ɗaya jikin mutum wacce babu girma. Idan ta gyara dukkan jikin mutum za ya gyara shi ma. In ko ta ɓace dukkan jikin mutum za ya ɓaci shi ma. Kyawun takin mutum.
Hello?
Eh, ga na zo ina ƙofar gida.
Okay, to ga nan zuwa. Ga nan saukowa yanzu. Please don't be tired.
To shikenan, sai kin fito.
Okay.
Hello?
Ina jin ka.
Kin sha maganin ki kuwa?
A'a.
To amma me yasa baki sha ba? Kin san dai sharaɗan da likitoci suka gaya miki ko?
Ba na buƙata.
To amma me yasa?
Saboda ba su da maganin cutar da yake damuna.
Haba Aisha, wani ce iriyar magana ke yi haka?
Abin da dai kunnen ka ya jiye maka dai abu haka na faɗa.
Kin ga Aisha, ba wannan ba, dan Allah ki yi haƙuri, ki daure ki sha maganin nan. Hello? A'a. Barka da fitowa.
Sannu da zuwa.
Yawa sannu.
Amma gaskiya yau kai kyau sosai. Ya kamata dai ko hoto ɗaya ne maka.
A haka?
Mhm.
Naji. Ina godiya da wannan yabon da kika min.
Yabo ba ta da mahalli a tarayya ta da kai.
To na ji, shikenan.
Mu shiga ko?
To shikenan, mu shiga.
Okay, bismillah.
Yau ma ni ne a gaba?
Mhm.
To shikenan, je.
Gafaran ku dai. Gafaran ku dai. Gafaran ku dai, ko ba sa nan ne masu gidan? Wallahi, kai, wallahi gidan ne, aiko wallahi shine. La, wallahi gidan ne.
Ana ta miki magana kina ta ni fa ƙauyenci ne ba bana so.
Tab, lalle wani abu shirgi hajiya. Ina wuni? Ina gajiya. Ina ta sallama shiru shiru nace ko ba kwanan ne.
Ke ko waye nuna miki wannan gidan?
Ai can tsohon gidanku na je. Inda kuka baro na tambaya sai aka nuna min.
To shiga daga ciki, in kuma kalle-kallen zaki tsaya yi, to sai ki tsaya ki ta yi.
Hajiya. Kai gaskiya gidan yayi kyau wallahi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Sannu da zuwa anti.
Mama, wace ce wannan? Wace Indo kuma? Daga ina take?
Au. Indo naki ne baki santa ba?
Kawai sai a zo gidan mutane babu notice, kawai sai a zo?
Kai, Hajiya, ka ji fa, ni da gidan ƙanin babata sai a ce mun wai na zo babu sanarwa?
To, lallai.
Daɗin abun dai. Daga ƙasan ne aka je aka hau sama.
Gidan yayi kyau gaskiya.
Shigo ciki.
Ai na ɗauka kai ma kana ɗaya daga cikin mutanen nan masu tsoron karɓar hannun abin mace.
Tsoro kuma? To tsoron me?
Mallaka mana.
A'a, haba. Ani ba na jin wani tsoro.
Na gani kuma na shaida.
Wai yaushe zai dawo ne?
Da zan sauko na yi ma Adda magana, ta ce min wai yana hanya.
Hala sauri kake yi ko akwai inda zaka je?
Sauri ba wajen zuwa kenan. Ba inda zani. Kawai dai ina so in tabbatar ne.
A'a. To ai kamar ma ga hon ɗin shi nan. Tabbas wannan hon ɗin shi ne. Ina zuwa.
Shikenan. Sai kin dawo.
Ina yake ne?
Yaya dama.
Dama me ki magana menene?
Dama ya zo ne.
Ya zo shiwa.
Dama ina so in ce ne Ahmad ya zo.
Maimuna kenan. To, bari in shiga ciki tukunna in kintsa sai in gana da shi. Maimunatu. To Malam Ahmad, sanda zuwa.
Yawa sani ya shi nan.
Yawwa. Masha Allah. To, tun kafin ka zo Maimuna ta bani labari a kanka. Kuma a gaskiya yanayin da na ganka zuciyata ta aminta da kai. Kuma hasashen da nake, insha Allahu kai mutumin kirki ne.
Insha Allahu in dai ta ɓangare na ne, insha Allahu ba za a samu matsala ba.
Masha Allah. To idan ba damuwa akwai wata alfarma da nake so in nema a gurinka.
To shikenan ya yi shirin, Allah ya sa zan iya.
So mun yi magana da addanmu akan wannan biki naka. To ni ma ina shirye-shiryen yin aure ne. Kuma sai abin ya zo kusa da naku. Sai nake neman wata alfarma a gurinka idan babu damuwa. Ina so a haɗa bikina da bikinku a yi su lokaci guda.
In dai wannan alfarma ce ya shirin daga gare ni, babu wata matsala. Sai je zan je in shawarci mahaifiyata, duk da dai na san ita kanta ba ta so a sa bikin nawa ya ɗau dogon lokaci. Insha Allah na san wannan ba zai gagara ba.
To, alhamdulillah, mun yi sara a kan gaba.
Eh, gaskiya ne, haka ne.
Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin summa amin.
Kuma na san ta riga ta faɗa maka, Allah ya yi wa mahaifinmu rasuwa shekara 3 da suka wuce. Kusan yanzu duk wata hidima da yake yi a matsayina na babba, ni nake aiwatar da ita. A nan gida kai ba ma nan gida kaɗai ba, ta 'yan uwansa da suke ƙauye, ina ɗaukan hidimarsu ina yi. Don yanzu ma akwai biki na 'ya'yan 'yan uwan mahaifina, kuma insha Allahu ni zan aiwatar da bikin.
To shikenan ya shirin. Insha Allahu babu damuwa.
Allah ya shiga lamarin.
Amin summa amin.
In ma da wani abu, samun lambar ka sai in kira ka.
To shikenan.
Kai, gaskiya. Wallahi ruwan birni ba shi da daɗi. Ruwan ƙauye ya fi daɗi. Ha, ruwan ƙauye za ka ji shi kamar zuma in kana shan shi. Amma ruwan birnin nan kwata-kwata sai a hankali. Kai.
Indo, me ke yin haka?
Anta abincin ne ya daɗi. Hai. Kai. Wallahi ruwan birni ba shi da daɗi. Ruwan ƙauye ya fi daɗi. Haba. Ruwan birni? Haba. Ruwan ƙauye za ka ji shi kamar zuma in ka sha. Amma wannan kwata-kwata ba daɗi. Haba.
Ina kika ɗebo wannan ruwan?
Wannan a randan nan ta Bature ta cikin ɗakin ki.
Randar Bature?
Wannan farar randar ta can cikin ɗakin ki.
Indo, ruwan toilet ne fa.
Toilet? Me toilet, anti?
Ban ɗaki, ruwan ban ɗaki ne. Inna lillahi wa Allah Allah. Kai jama'a. Caɗi janan nema wannan inda. Ruwan toilet, inna lillahi wa inna.
Alhajin Allah kenan. Ai ka kwantar da hankalinka kamar yau ne. A haka ne mana. To kuma barin gama duk abin da za a ci a gurin, nama, tsire, kaza, Yahuza suya maka ba kwangila. Na san Yahuza mutumin ka ne. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. To ba matsala, ba matsala. Amarya za ta ji da kyau. Eh, to fatan alheri, Allah kawo ka lafiya, Allah kawo ka lafiya. To madalla. Kai, ina fatan ba ka zo ka min shirme ba ne, ka tayar min da hawan jini na. Dan kai baka da wata aƙida illa ka bakanta min rai.
Ba ɓata ma rai na zo na yi ba.
To me yake tafi da kai?
Bidiyo na zo in kawo maka.
Me ya alaƙa ta da bidiyon ka na shirme?
Wannan bidiyon yana da alaƙa da kai, yana da alaƙa da ni, sannan yana da alaƙa da duk mutumin da yake alaƙa da kai na birni ko kuma na ƙauye. Rashin ba wannan bidiyon mahimmanci zai iya jefa mu a cikin mawuyacin hali daga ni har kai.
A'a, wani hali mawuyaci. To maga bidiyon naka tafi gani. A'a. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Adnan, kana so ka tabbatar min da wannan cewa Bilkis ce?
Masu iya magana sun ce gani ya kori ji.
Dama ina. To ke kina da ulcer amma maimakon ki je inganci magungunan su ingantattu ne, kina sha zaki jikin samu.
Assalamu alaikum masu kallon mu. Kamar yadda muka saba, yau ga mu da mashahuri dakta daga Inganci Islamic Herbal Center. To dakta, ni da masu sauraron mu za mu so mu ji sunan dakta da kuma abin da cibiyar ta ƙunsa.
Sunana Dr. Kabiru Usman. Cibiyarmu ta inganci ta ƙware ta goge wajen ba da maganin istimina'i, wato wasa da al'aura.
Gashi kuma lokacin aurenmu ya matso kusa.
Malam, ni na kasance ina aikata istimna'i. Kar mu zo mu yi aure a samu matsala, kuma an ce yana hana haihuwa.
Yakan iya jawowa abubuwa kamar haka: saurin inzali da kuma low sperm, hakan yakan iya jawo rashin haihuwa.
Amma dai kun yi farar dabara, domin daga kallon ku na iya ganewa irin ilimin da Allah ya bani. Kuna ɗauke da ciwo na istimna'i. Wannan ciwo na istimna'i yana iya jefa muku illa a cikin auratayya.
Yanzu malam, menene mafitar mu?
Duk inda za ku je, mafitar ku ita ce Inganci Islamic Medicine.
Ina masu fama da sanyi kamar ɓangaren sanyin mara ko sanyin infection ko gloria. Ina masu fama da diabetes, ma'ana ciwon suga. Ina masu fama da liver hanta type A ko B ko C ko LCC, ma'ana liver cancer chronic.
Kamar cutar HIV, wane irin tanadi al'umma kuka yi musu?
Allakanu malik allakanu, allakanu fauka allakanu. Wannan ana shan su tsawon sati 6 ne in dai mutum yana da HIV, da yardar Rabbul Izzati zai warke. Domin ma anzalallahu da'an illa ma anzala lahu shifa. Allah subhanahu wata'ala bai halicci cuta ba har sai da ya halicci maganinta. Maganin mu ba mu ke ba, Allah ke yi, amma muna da sanadi mai ƙarfi.
Wannan cibiya ta ƙware wajen ba da magungunan haihuwa.
Shin wani irin magani ni ya kamata a bani? Lallai ingancin inganci ce, kar ku sake a baku labari.
Ga masu neman babbar ofishinmu, muna cikin garin Kano,
garin Abuja a jihar Sokoto.
Za ku sami ofishinmu a jamhuriyar Nijar, Maraɗi.
Benin, Cote d'Ivoire, Senegal,
A Libya za ku same mu a Tripoli ko kuma Sabha.
Chadi, Cameroon. Muna miƙa saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci.
Ku nemi Inganci Islamic Herbal Center.
Muna gabatar muku da ingantattun magungunan gargajiya da Inganci Herbal Medicine.
Inganci Herbal Medicine ƙwararru ne wajen magani. Ƙasashe daban-daban mun zaga don ba da magani. Ku neme mu za ku samu sauƙi da yardar ilahu.
Dama ashe Bilkisu ba mutum ne kirki ba ce?
Cikakke ƴar kwalta ce.
Kwalta?
Wacce ta gama zubar da darajarta a titi. Duk garin nan babu wanda bai san Bilkisu ba. Ƴar kwalta ce. Hotel hotel ko ina shiga take yi. A yanzu haka kokwanto ake yi a kanta akan cewa ma tana da cutar nan mai karya garkuwar jiki.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Adnan, ga wayarka. Amma ka goge bidiyon nan. Kuma ina takaicin kulla alaƙa da ni da wannan yarinyar. Dukka ban san haka halayyar take ba.
Bilkisu Reza kenan. Ai Bilkisu ta so ta cuce mu. Bilkisu, Allah ya isa tsakanina da ke. Bilkisu ta so ta cuci dadina. An so a mana lullubin biri. Allah ya so kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bai da ba daɗi, kana da ƙarfin jini ba da Allah na kama Bilkisu. Wallahi Bilkisu mu da ke ce ta Allah wallahi.
Wallahi duk wacce ba ta yi ankon bikin nan ba, to ba za ta shiga gurin dina ba. Saboda wannan ankon shine katinki na shiga gurin dina. Ato, don kar ku manta, kowa ya yi anko. Wa ke kira na ta private kuma? Hello?
Amarsu ta ango.
Waye nake jin murya kamar murya Adnan?
A'a, ashe za ki gane muryata. Na ɗauka aikin hurga na a kwandon shara ne.
Yanzu ma da na san kai ne ba zan ɗaga ba. Don yanzu ne kaɗan ya rage in riƙa ansa suna da sunan mahaifiyarka.
Ya kamata a ce ki gaggawa tashi daga wannan mafarkin da kike yi, don wallahi baki isa ki auri babana ba.
Adnan, ya kamata duk ka zubar da wani makaman yaƙinka. Wannan hargagin naka ba zai hana in auri mahaifinka ba.
Ba zan yi mamakin wannan zaƙin bakin da kike min ba, to amma yanzu zan kashe kaifinsa. Don na lura zakaran da ya fi yawan cara ya fi soyuwa a cikin tukunya.
Me kake nufi?
Za ki ga baƙuwar namba ta miki magana a WhatsApp, za ki ga saƙo. Kin ga wannan saƙo ne na musamman wanda kamun in tura miki sai da na tura wa mahaifina shi. Kuma a nan take ya cire ƙudurinsa na aurenki, don haka bani da lokacinki. Sai an jima! Abigu!
Akwai dai ta inda ya ɗan barke kaɗan. Ki je ki ba tela ya rage miki shi ko ya miki yawa, ban sani ba.
To Hajiya, ala amfana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shikenan.
Kamar ihun Balkisu na ji.
Gaskiya.
Je ki duba. A kin ga tsaya mu je tare.
Anti, inna lillahi wa inna ilaihi. Anti.
Balkisu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lahiya?
Me ya faru haka?
Inna lillahi wa inna ilaihi. Sannan anti.
Zauna. Sannu.
Dan Allah anti ki gaya mana menene yake faruwa? Me yasa me yake?
Bilkisu.
Ah, ya mutum. Ya gajiya. Ya kwana biyu.
Wallahi barka, alhamdulillah.
Na ji an ce mutum ya dawo ko?
Eh wallahi ya dawo, yana ciki.
Ka san mutumin naka sai a hankali. Bai fa gaya min ya dawo fa.
To ai duk wanda ya ce a cikin gidan nan zai ji kanka kai da mutumin naka, wallahi kunya zai ji.
Ah, to haka dai gaskiya da to bari shiga je gashi.
Tunda site ɗin asibiti ne, abinda za mu yi sai mu yi amfani da Python programming language ɗin. Ya ina ganin saboda simplicity ɗinsa, a gane is very fast. Ya ina ganin zai fi mana sauƙi. PHP kuma? Haba a Aryan, ba kai upgrading ba? Gaskiya kamata kai upgrading. Saboda ka sani fa mutanen nan sun ɗauke mu ne domin wayancan mutanen developers ɗin sun ba su matsala. Mu kuma sun ɗauko mu ne saboda kaman ba su problem. So ya kamata mu yi aiki mai kyau. Ba damuwa, ka duba through email ɗinka na tura maka da project overview ɗin. Yeah, sai kai min reply, you can reply me there. Okay, it's okay. Sai mun yi magana, thank you. Ah, yaushe ka zo ba sallama ba komai?
Mu'is. Baka da kirki Mu'is.
Rashin kirkin mene kuma, Mr. Distoba?
A wai kana nufin wannan suna har yanzu ba zai fita a bakinka ba?
Zai fita daga lokacin da ka daina damuna.
Ka gani dai ba wannan ba. Wai shin menene dalilin yasa ba gaya min kada ba?
Kaga abin da za a yi, mu shiga ciki sai mu tattauna, wannan ba magana ce ta tsaye ba. Abokina mai hula.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta Allah ku faɗa min, mafarki nake komi?
Mafarki kuma Bilkisu?
Faɗi fa kika yi anti kika suma.
Faɗi kuma na suma?
Eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ke damuna ne? Ina wayata? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A'a, zauna, ina zaki? Ina zaki? Ki mana bayani.
Kuke
Me ya same ki Bilkisu?
Anti dukin tayar mana da hankali, wai menene ya same ki ne? Ki gaya mana.
Gode kwankwaman naki ne suka tashi.
Aljanu, dama tana da kwankwamai ne akan nata? Allah ya ba ku haƙuri, ni ban ce wani abu ba.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Subhanallah. Me yake faruwa?
Gara da kika zo.
Mama?
Gara da kika zo. Yanzu nan ta faɗi a nan ta suma.
Suma kuma?
Eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bilkisu, me yake faruwa ne? Me ya same ki?
Ta ƙi ta faɗa mana abin da ke damunta tun da take ta faman kuka.
Subhanallah. Bilki lafiya? Me yake faruwa ne? Bilkisu, na san ko za ki ɓoye min kowa abin da yake faruwa, ni ba za ki ɓoye min ba. Umma bari mu je ciki mu magana. Taso mu je.
Wallahi Umma, ni kaɗai na san irin zaman da nake yi a cikin gidan nan.
Umma kuka kike ko Abba ne ya dake ki?
A'a, Abba ai baya doka. Baba Mero ba ta sona. Shi kanshi mai nasara. Wallahi zaman haƙuri nake da shi. Gashi kuma ita Fauziya ta fito da asalin halinta.
Kwana 7 babu sallah? Haba Salima.
Ji tsoron Allah gaskiya.
Menene idan kin yi kwana 7 baki yi sallah ba, ke dai ba biyan buƙata kike nema ba?
Kuka bana son tauraruwata ta dashe a cikin gidana.
Me yasa kake son lalle sai ka aure ni?
Ramlat, wannan shine babban burin mahaifina.
Ramlat.
Na'am.
Lala, ina so mu auren sirri.
Ina son irin wannan game ɗin. Yana burge ni. Na amince.
Na shiga uku. An sace min kayan da ƙawata ta kawo min ajiya.
Ki ji tsoron Allah, Fauziya.
Dala dakta. Waye ke mana sata a cikin gidan nan in ba ke ba?
Ka san kana da ɓarauniya a gida. Ya za ka rinka shigo da kuɗi haka?
Wallahi baba, ko tsinke ban taɓa ɗauka a cikin gidan nan ba.
Zan samu naira miliyan 1 in baka.
A ina ki samu naira miliyan 1?
Sata zan yi.
Ai ni dama na san ba sona kake yi ba. In ba haka ba, me yasa mutum zai yi laifi sannan kuma ka goye da bayan shi? Wane ne Shattima Wan?
Wani abokina ne wallahi, ya dame ni, ya takura min.
Wai ni dan Allah, me matan nan ta baka? Ta mallake mun kai.
Ha'a. Wai me ake ta kiran ka, an yi maka miss call ya kai 10 baka daga ba?
Ka ɗauka mana.
Shatima ne yake kira na.
Kamar yadda take zaman aure, ni ma zaman aure nake.
Zaman gidan nan sai ana haɗawa da kisisina.
Lalle irin naki sanaben kenan da irin naki karuwancin da makirci da kika iya.
Mai nasara, shin kana cikin hankalinka kuwa?
Sakar yan uwa.
Mu gaskiya amman ba ɓarauniya ba.
Ke? Ya isa. Wannan cin kashin da ake ma a cikin gidan nan ya ishe.
Wannan wani irin sakarcin banza ne? Kai kake aurenta ko ita take aurenka?
Kada ki manta, idan aka tarwatsa rayuwarta, rayuwar 'ya'yanta gaba ɗaya kaina zai dawo.
Ba sai ki kaɗa su su watse ba? Kin ga in suka watse ma sai ki ci karenki babu babbaka.
Ashe har yanzu baki canza.
Wallahi.
Dalla malama shi to. Babu sauran wata doguwar magana tsakanin da ke.
Saboda haka ba wanda ya isa wulaƙanta min ya. Ku sai ku san da dare yi.
Idan har kika bari mijinki ya fara tausayin kishiyarki, to tabbas rayuwarki tana cikin hatsari.
Na shiga uku.
Ya dama can a ukun kiki.
Boka, na shirya ɗaukar duk wata kasada akan rayuwar aurena da kuma rayuwar mijina.
Karbi nan. Za ki dafa wannan maganin da fitsarin kowace irin dabba. Zinatu tana tako kafarta cikin gidan kafin ta ƙarasa ɗakinta. Ki watsa mata shi a fuskarta.
Wallahi na tsane ki. Ƙurewar tsana. Shin kana cikin hankalinka kuwa?
Ko mutuwa tana jin kunyar idan mahaifiya.
A hakan kike so su kalle ki a matsayin uwa a cikin gidan nan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Salima.
Gidana yayi kamar ba nawa. Girma irin na so sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka ka fitar karya hallaka ka. Sarkin ɗawainiya mai hana a waiwaya.